To, babban ƙalubalen da muke fuskanta shine na al'umma su fahimci menene aikin ɗan majalisa. Sai na ce, to ni ko bari in ƙirƙira dokar da za ta jawo matasa su dawo da hankalinsu wajen aikin noma. Sai ɓangaren kuma ci gaban ƙasa, misali kamar mazaɓata, to ayyukan da ne suna da dama, amma muhimmai kashi uku ne. Robin dawo. To amma ina cikin wannan aikin an ce in sai mankara. To mene ne wannan aikin ɗan majalisa ne sai mankara fi sabilillah? Fata na na gaba, matasan, ina ji da matasa, ina son matasa, matasa su samu abin yi. Ni ne Honorable Umar Ali Bindawa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bindawa a majalisar jihar Katsina ta tarayyar Najeriya. To, muhimman nasarorin da na samu shine a aikina na ɗan majalisa. Aikin ɗan majalisa shine na farko ya yi doka. To da na je sai na ga me ya kamata in ƙoƙari in yi doka ta wata kaina. A cikin dokokin da ake yi na majalisa akwai abin da ake cewa individual private member bill, wanda shi ɗan majalisa shi zai ƙirƙira daga ƙwalwashi ya ce ya cancanci a yi wannan doka don ta taimaki jama'a. To sai na tsaya na yi tunani a lokacin nan gwamnatinmu da har yanzu ta mai da ra'ayinta ga aikin noma. Sai na ce, to ni ko bari in ƙirƙira dokar da za ta jawo matasa su dawo da hankalinsu wajen aikin noma. Sai na ƙirƙira wata doka da ake ce ma a yi a jihar Katsina na dokar da za ta ba da dama a yi wurare shiya-shiya na aikin gona. Da Turanci ana ce mata Establishment of Katsina State Farm Settlement Centers Bill. Shi Farm Settlement Center Bill da na kai shi a majalisa, bayan na yi hidindimun nazari, na ce a yi shi, kuma na ga yadda gwamnati za ta yi shi ta rage ma kanta abin da ake ce ma cost ko kuɗin aiwatarwa. Shine akwai shiyoyi guda huɗu a cikin jihar Katsina. Akwai Tambu a Daura, akwai Kafin Soli a nan Kankiya, akwai Daudawa Faskari, sannan akwai Gidan Kwakwa a nan Katsina. Wa'annan wurare a mai da su wurin da za a koya ma matasa ayyukan gona daban-daban. Kowace center tana da irin inda ta yi abin da ta yi specializing, abin da ta ƙware a kan shi. Kamar nan Katsina, Gidan Kwakwa kaji ne, kiwon kaji, poultry da kwai da sauransu. In aka je misali kamar Kafin Soli, agric mechanization ne, aiki da tarakatoci da sauransu. In aka je can kamar Huntuwa, tsantsan noman ne. In aka dawo Tambu, magana irrigation ce. To sai na ce a tattara matasan nan namu da suka taimaka mana wajen siyasa da waɗanda ke sha'awa, a kai su a koya masu irin waɗannan ayyuka na gona, su zama bayan an gama a ba su ko jari, su zama sun dogara da kansu. Wannan doka ta samu a ga majalisa, aka yi ta har aka kai ga gwamna ya sa mata hannu. Ita ce babban alfaharin da nake da shi a ɓangaren doka. A ɓangaren kuma ci gaban ƙasa, misali kamar mazaɓata, to ayyukan da ne suna da dama, amma muhimmai kashi uku ne. Wajen ɓangaren hanya, na assasa hanyar da ta tashi daga Caranci zuwa Bindawa zuwa Tama, wadda tun da aka yi ta ba a gyara ta ba sai wannan zamani da na shigo majalisa. Na biyu, maganar aikin ruwa, ruwan sha. Muna da matsaloli na ruwan sha a ƙaramar hukuma ta Bindawa. Shi ma muka assasa sa famfuna na burtsatse har da na sola-sola a cikin aka jajjewa a cikin ƙaramar hukuma. Na uku, hasken wutar lantarki, wanda shi ma zai taimaka ma yadda za a yi sana'o'i. Shi ma muka assasa aka ba da hasken wutar lantarki, wanda farko ma aiki na kamar nan garinmu na Bindawa, shekara ɗaya da wani abu Bindawa tana cikin duhu, ba ta da wani wutar lantarki saboda transformer sun lalace. Na yi gwamnatinmu ƙarƙashin mai girma gwamna Aminu Bello Masari aka ba mu transformer har guda biyu, muka kai ta garin Bindawa guda biyu nan aka sauke cikin satin da aka rantsar da mu. Ina ganin ni ne na farko da gwamnatin jihar Katsina ma ta fara yi ma aiki a cikin jihar nan da na constituency. To wannan suna cikin manya-manyan abubuwan nasarorin da na samu.
To, babban nasarar da nake son in cimma nan gaba shine maganar a ce kamar human capital development. Yadda zan fassara shi a Hausa, a taimaki al'umma, matasan nan su samu abin yi, ayyukan yi. Kamar yadda muke yanzu muna da matsaloli a gwamnatinmu, shi yasa ake S-Power, ake N-Power. To, da aka faɗaɗa wannan, yaran mu suka samu shigowa. To, a engaging nasu yadda in aka samu abin yi, kaga ka gina ɗan adam. In ka gina shi, ka gina iyalin shi, ka gina kanshi, ka gina dangin shi. Wannan shine babban burina. Abu na biyu kuma, mu dubi a majalisance, mu dubi muhalli. Muhallinmu yanzu yana da matsaloli, tun daga ɓangaren nature na ruwan sama ya yawa ko ya kaɗan, ko kuma wasu abubuwa da suke na disaster, ko kuma na ƙazanta, wanda in kamar wannan annoba da ta zo ba ta son ƙazanta. To, mu dubi yanayin environment. Ni ina nan ina da gurin yin wata doka, ina nan ina ta nazari yanzu, wadda za ta fito za ta gyara mana harkokin environment ko kuma yanayin. To, su ne abin da nake, nasarorin da nake fata in ci. Ni sunana Umar Ali Bindawa, kuma an haife ni a garin Bindawa a shekara 1959. Na yi primary school ɗina a Bindawa Primary School daga 1965 zuwa 1970. Daga nan na samu sakamako mai kyau na Common Entrance Examination, na je wata makaranta a lokacin na ake ce mata St. John's College Kaduna, ita ce yanzu mai suna Rimi College Kaduna. Daga 1971 zuwa 1976. Daga nan mun yi wannan jarabawa ta West African Examination Council da ake ce ma WAEC, wadda na samu sakamako mai kyau. Daga nan na samu admission ko shiga makarantar share fagen zuwa university wadda ake ce ma Katsina College of Arts, Science and Technology da ke Zaria a lokacin nan, a 1976 na shekara 2 zuwa 1978. Daga nan na samu sakamako mai kyau kuma na shiga jami'a Ahmadu Bello University, wato ko ta Zaria, wadda na shiga 1978 zuwa 1981. Na yi kwas ɗin shekara 3, wani kwas da ake ce ma a turance political science. Shi wannan shine ilimin sanin kimiyyar siyasa. Bayan na yi wannan, Allah ya sa na yi bauta ma ƙasa, wadda na fara a jihar Ogun inda Obasanjo yake. Aka dawo da ni jihar Niger saboda wasu ɗan matsaloli, na ida a jihar Niger. Daga nan kuma na zo lokacin ayyuka ba su da wuya, na samu ayyuka guda biyar. Cikin ayyukan da na samu guda biyar har da Central Bank of Nigeria. Ba ni son zama banker, ban je ba. Ba ni son kuɗi, ina son ci gaban karatu na a lokacin nan. Sai na samu aiki wannan makarantar da ake ce ma Katsina College of Arts, Science and Technology a Zaria. Na tabbata a lokacin da za a bani in je ƙarin karatu a wannan wuri. Sai na zaɓi wannan aikin cikin guda biyar ɗin nan. Na samu aiki guda biyu na banki, sauran guda biyu na civil service, sai ɗaya na wannan makarantar. To, a lokacin inda na samu aikin da nake so a zuciyata shine aikin fita waje, wato ko na foreign service, ƙila da ban tsaya neman wannan ba, don na san in na tafi wajen zan iya yin karatun gaba da digiri a can waje. To, sai na zaɓi wannan, rashin samun wancan na wanda na buƙata. Duk da yake na samu shi ma federal appointment a lokacin, na samu Federal Ministry of Information. Allah ji ƙan Ladan Baki, ya ce, "Yaro, zo shiga nan wurin, za mu canza maka ka koma foreign service da kake so." Na ce, "A'a, na gode, ranka shi daɗe, na fi son da inda zan je in samu gaba, digiri na gaba." Sai na zo wannan makaranta da ke Zaria na fara aiki. Bayan shekara guda na samu admission. Zan tafi, aka ce a'a, ban cika ka'idoji ba, sai na shekara 2. Na yi deferring admission ɗin zuwa Ahmadu Bello University. Shekara da na ƙara shekara 2, aka bani abin da ake ce ma in service, na tafi na digiri na biyu. To, bayan na gama digiri na biyu shine da na ci gaba da aiki wannan makaranta. Sannan kuma na nemi yin wasu abubuwa. A cikin abubuwan da na yi kuma aikace-aikace dai da dama, kafin in abin ga, har da wani lokaci na je wani wuri da ake ce ma Constituent Assembly. Nan na fara sanin harkar siyasa. To, Babban ƙalubalen da muke fuskanta shine na al'umma su fahimci menene aikin ɗan majalisa. Wannan yana ci mana tuwo a ƙwarya, har mu muka yi shawarwari tsakankaninmu na 'yan majalisa mu yi sponsoring program a gidan talabijin a riƙa fassara menene ma ayyukanmu. Ana ɗaukan mu kamar ma'asumai, komi za mu iya. Wani lokaci za ka ga tun daga haihuwa har rasuwa sai ka ga an ce ɗan majalisa. Ni ina yaro ina ganin mankara a cikin masallatai, amma ban san yadda ake sayanta, ban san yadda ake yin ta ba, kuma tana daɗewa. Ni ban taɓa ganin mankara da ta lalace ba har na baro Bindawa. To amma ina cikin wannan aikin an ce in sayi mankara. To mene ne wannan aikin ɗan majalisa ne sayan makara fi sabilillahi? Kaga rashin sanin aikin menene aikin ɗan majalisa ya kawo irin wannan babban ƙalubale ne. Abu na biyu shine ina son jama'a mu su fahimci cewar wai idan ka zo kana son assasa ci gaba, to assasa ci gaba ga al'umma ko ga ƙasa, shi ɗan majalisa kamar a ce mataki ne wanda zai isar da saƙo. In ya isar da saƙon nan, akwai ɓangaren da ake ce ma ɓangaren zartarwa, su ne su gwamna da kwamishinonin shi a jiha, a sama shugaban ƙasa da ministocin shi, su ke zartaswa. Idan an assasa doka ga ɗan majalisa, wa'ancan su za su zartar. Misali, na roƙi a yi mana asibitin jarirai da mata a Bindawa, gwamna ya amsa, har wajen kamfen ɗin shi na da ya je Bindawa ya amsa za a yi wannan asibiti. To kun gani na hita na yi aiki na ɗan majalisa, na kai kukan nan a majalisa an amsa, ya je kamfen ya an tunatar da shi ya amsa. Yanzu zartarwa ta koma ga gwamna, su ne ke zartawa da shi da kwamishinonin shi. To shi kuma sai a mashi uzuri, yaya yanayin kuɗi suke, yaya aka samu wata ma annoba da ta ja duk tattalin arzikin duniya ya yi ƙasa. Amma ba kuma a ƙyale ba cewa ba zai wannan aikin ba, tun da an riga an ansa za a yi shi. To muna fatar jama'a su fahimci wannan, gwamnati ta je ta share fili abinda inda za a yi wannan asibiti, mu kuma mu zo mu ƙara tunatar da ita, sannan a saurara in kuɗi sun bayyana a yi. In ma an fara Allah bai sa aka gama a wannan ƙarni ba saboda annoban nan da ta shigo, to wata gwamnatin sai ta zo ta ida. Amma dai mu mun assasa wannan asibiti. To jama'a su riƙa fahimta irin waɗannan bambance-bambance. To babban fata na ga al'umma shine Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan tsaro, kuma in Allah ya samu ka samu wannan kyakkyawan tsaro, mu samu ci gaba na ƙasa da na al'umma. Ci gaban ƙasa shine kamar ci gaban infrastructural development, wato ko a samu abubuwan jin daɗin rayuwa, hanyoyi, wuta, ruwa, asibiti, makarantu da makamantan irinsu. Sannan fata na na gaba, matasanmu, ina ji da matasa, ina son matasa, matasa su samu abin yi. Tun lokacin da nake aiki, babban burina in ga na samu ma mutum ɗaya aiki, ɗaya tal. In na samu shi aiki, ji nake kamar na musuluntar da mutum guda. Ka san dai ladar da ke ka musuluntar da mutum guda, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nake gurin duk inda na zauna wurin ma'aikata ta in ga na samu ko da mutum ɗaya aiki. In na samu ma fiye da mutum ɗaya, na fi farin cikin haka. To in matasa suka samu abin yi, to ni ina ganin na cimma burina, shine kuma fata na. To babban saƙon da nake da shi ga al'umman da muke ilta shine su riƙa yi mana uzuri. Duk sadda ka ga mutum, ka ba shi uzurin yaya yake gudanar da al'amuran shi, kuma menene kamar a ce iyakashi, in yana tahiya ina ne zai iya isa ya tsaya, sai kuma an ƙara buɗe mashi wata ƙofa ya yi gaba. Komin bubbuga ƙofar da ya ma'ana, akwai abin da za ka iya yi, akwai abin da ba za ka iya yi ba. Idan ana samun mutane suna yin uzuri, to ana samun ci gaba. Sannan kuma jama'ar mu su yi ƙoƙarin cewa lallai a cikin ci gaba da ake samu, ina fatar za su samu roman demokradiyya gagarumi. Shine saƙona, shine kuma gurina. To amma sai sun haɗa da yi mana uzuri. Uzurin nan ya danganci tun daga ƙaramin abu, shine a bugo maka waya baka ɗauka ba, A yi maka uzurin ƙila kana inda baka iya ɗauka waya, ko kai ma taka tana wurin caji, kamar yadda tasu wani lokaci in ka buga musu tana wurin caji. To sai ga wani ya ƙi maka uzuri, ya ce ai muna ma buga mashi waya bai ɗauka. To kaga wannan ƙaramin abu ne wanda al'umma ya kamata su riƙa la'akari da shi, sannan su yi mana kyakkyawan fata cewar muna neman masu romon demokradiyya ya iso gare su, a samu abin da na jin daɗin rayuwa wanda ya fi yadda muke ciki yanzu, wanda za a same shi idan da zaman lafiya. Allah shi ƙara mana zaman lafiya.